الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana mara balale da shigowa wannan shiri, ko in ce wannan darasi namu na biyu, wato darussan Alfaruk Multimedia Studio, wanda a yau cikin taimakon Allah maɗaukin sarki 19 ga watan Dhulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2023, shi ke alamta ranar darasinmu na biyu a cikin littafin da muka faro, wato mai suna Addu'a, na babban malami wato Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, ɗaya daga cikin manyan limamai masu huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke garin Madina. A wancan shiri na baya da muka kammala, mun karkare abin da ya shafi bayani a taƙaice da cewa wane ne Sheikh Abdul Al-Qasim, sannan kuma mun karanta muƙaddima na wannan littafi. Yau wanda suke biye da mu kamar yadda muka tura da PDF da wanda kuma suka mallaki littafin, za mu tashi ne a shafi na 7, wanda malaye masa take da haƙiƙatu dinil Islam. Haƙiƙatu dinil Islam, wato haƙiƙanin addinin musulunci. Idan kana so ka san musulunci a haƙiƙaninsa, shine ikhlasul amali lillahi wahdahu, kadaita Allah, kadaita aiki, tsantsanta aiki da yinsa da tsarkake shi da yinsa domin Allah shi shi kadai, ba tare da son rai ko shaidan ko mutane sun samu wani kaso a ciki ba. Wannan shine taken da malam yema wannan gaba da za mu karanta a yau, wanda yake cewa dinul Islam alladhi irtadahu lil khaliqati kulliha awwaliha wa akhiriha huwa al-islam. Mala ya ce dinullahi, addinin Allah, wanda Allah ta'ala alladhi irtadahu, Allah ya yarda da wannan addini, lil khaliqati kulliha, ga mutane gaba ɗayansu, halittu gaba ɗaya, wato mutane da aljanu, wanda Allah ya yarda musu abin da Allah ya yarda musu su yi, awwaliha, na farkon halitta na daga mutane da aljanu, wa akhiriha, da na ƙarshen su, huwa dinul Islam, shine addinin musulunci. Wato wannan ni'ima kenan mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala yi ma halitta a ban ƙasa. Allah ta'ala bai yi mu a matsayin dabbobi waɗanda suke yawo tsirara, ba a sa musu taklif, wani nauyi na bauta ba. Ɗaura mana nauyi na bauta da Allah ta'ala ya yi karramawa ne gare mu da mutuntawa a gare mu, domin ana gane hankalin mutum ne idan ana iya umurtan shi ya aikata wani abu kuma a ga ya aikata, in kuma aka hana shi a ga ya hannu. Wannan shi ke nuna cikin hankali da kamalar hankali. Idan har ba za a iya umurtan mutum da abu mai kyau ya aikata ba, kuma a hana shi mara kyau ya bari, to akwai alama ta dabbanci a cikin rayuwar ɗan adam. Domin Allah subhanahu wa ta'ala kansa ya ambata ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin baiwa da ya yi masa da kyauta na shari'ar musulunci, yake cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha. Mun ɗora ka a bisa shari'a na wannan al'amarin addini, muna umurtanka da abu mai kyau kana yi, muna hana ka daga mummuna kana bari, domin daraja a gare ka da ɗaukaka al'amarinka da nuna cikan hankalinka da kuma na al'ummanka da za su biyo bayanka. Kusa abin da darussan da za mu ɗauka a cikin ayan kenan. To shi yasa a nan sai malam ya ce wato addinin da Allah ya yarda ma dukkan halittu, mutane da aljanu, na farko da na ƙarshe, shine addinin musulunci. Ja'a bihin nabiyuna jami'an. Malai ce dukkan annabawa da musulunci suka zo, babu annabin da ya zo ya kira akan wani abu koma bayan musulunci. Shi yasa duk wanda zai yi sha'awan wani abu wanda ba musulunci ba, ba shiryan annabawa ba, wannan mutumin Yana jama kansa ci baya ne na tunani, yana jama kansa rashin daraja da ɗaukaka ta rayuwa. Domin riko da musulunci koyi da annabawan Allah ne. Waɗannan annabawa kuwa mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ne ya zaɓe su, ya aiko su domin su zo su cika addininsa. Kuma idan kai riko da addinin, kamar kana ƙoƙarin ɗosana ne daga hasken da suka zo da shi na shari'a. Shi yasa mala ya ce ja'a bihin nabiyuna jami'an, annabawa gaba ɗayansu sun zo da musulunci ne. Wa hamala liwa'ahu ar-rusul kulluhum, sannan kuma manzanni jakadu da Allah ya aiko 'yan saƙo sun yi riko da tutan musulunci. Ba su da wani abu da suke da shi na fata a nan gidan duniya in banda su ga musulunci ya tsayu. Shine abin da Allah ta'ala ya aiko manzanni na farkon su tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, hatta a hajjinsa na ban kwana ya rinka tambayan sahabbai da suke halarci a inda yake cewa: fa hal ballagtu, shin na isar da sako da nauyin da Allah ya ɗaura mun? Sahabbai suka ce tabbas ka isar. Ya rinka nuna hannunsa sama yana kuma saukar da shi, yana ishara zuwa ga mutane, yana cewa fallahumma fashhad, ya Allah ka zama shaida na isar. To kaga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tutar musuluncin nan da nufin an ce tuta alama ne da ake gano wani abu tun daga nesa, a ga alama a zo gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da wannan tuta da daɗi ba daɗi. An jefe shi, an yi masa rauni, an raba shi da mahaifansa, an raba shi da dukiyansa, ya rinka rayuwa saboda tsananin yunwa yana ɗaura dutse a cikinsa. Amma duk da haka bai ƙasa a gwiwa ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, har sai da ya tabbatar ya isar da wannan saƙo, ya yi bayani a kansa irin bayanin da mu da ba mu gan shi ba za mu farin ciki da abin da ya zo da shi. Har aka samu yana ce masa habbai ya yi burin ina ma da a ce ya ga 'yan uwan shi, wanda yana nufin ni da kai. Ashe wannan yana nuni da cewa riko da musulunci gatantaka ne da Allah yake yi ma bawa, tun daga shi hatta annabawa sun ɗauki wato gabaran riƙe wannan addini da kuma ɗaga shi. Sannan sai malam ya ce ƙala ta'ala, wato yankan hujja da hanzari don ma mu ƙara fahimta, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah subhanahu, Allah mai tsarki ya ce, inna dina inda Allahil islam, lallai addini a wurin Allah shine musulunci. Ma'ana hanya ɗaya tilo da Allah ya yarda cewa sai an zo ma Allah da aiki ta wannan hanya sannan zai amsa aikin hanyar sakamako, shine zamto da sharaɗi an zo ma Allah da musulunci. Wannan ke ƙara nuna godiya ga Allah da ya kamata duk musulmi ya rinka yi. Musulmi ya rinka ji a ransa cewa yinsa musulmi ba ƙaramin gata ne Allah ta'ala ya yi masa ba, tun daga shahar Allah ya dace da abin da shine Allah yake so, kuma shi Allah ya tabbatar da haka da kansa. Malai ce wa huwa ikhlasul wajhu lillahi wahdahu. Musuluncin nan kuwa ana nufin tsarkake aiki don neman fuskan Allah shi shi kadai, wato neman yardan Allah. Idan kana rayuwa a ban ƙasa za ka yi ta cin karo da abubuwa da dama. Za ka ci karo da matsala ta son rai da son zuciya. Kai kanka idan an barka da zuciyanka, an barka da jarabawa mai tarin yawan gaske, irin jarabawa da sai ka yi da gaske za ka iya tsallake mata. Allah ta'ala ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lallai zuciya tana yawan umurtan mutum da munanan ayyuka da munanan abubuwa. Wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya yi bishara ga wanda suke iya danna san ransu su yi abin da Allah ke so cewa aljanna ita ce makoma a gare su. Dan ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron ran da zai tsaya gaba ga ubangijinsa, a duba ayyukansa, a cire laifukansa da daidansa, wanda tsoron wannan rana har ta sa mutum ya hana ransa daga abin da wato take so wanda Allah baya so, to Allah ya ce albishirinka, aljanna ita ce makoma, ita ce matattara a gare ka. To kaga yi domin Allah abu ne da ake buƙata a cikin musulunci. Kar ka yi abu don neman yardan mutane, kada kuma zagin da mutane za su yi maka don kana kan gaskiya ya sa ka ja da baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da cewa inda za a sa wata a hannunsa, da za a sa rana a hannunsa na dama, a sa wata a hannunsa na hagu, ba zai daina da'awar da yake na kira zuwa ga Allah ba. Wannan yana nuna maka abin da Bahaushe ke cewa Ko ana ha maza ha mata, sai an bi Allah yadda ya kamata. Dalili akan jajircewa wurin bin Allah da neman yardan Allah shine ɗan adam ba zai iya tsinana maka komai a rayuwa ba. Ɗan adam iyakan gatan da zai maka in ka mutu, a je da shi bakin rami a ajiye ka, ya dawo ya barka daga kai sai halinka. To a wannan rana ne ikhlasi ke fara yin amfani ga ɗan adam bayan amfanin da ta yi masa lokacin da yake raye. Asalin moran darban ikhlasi sai ran da ka ji ka a cikin duhun kabari, ran da mala'iku za su tashe ka domin tambayan kabari. To shi yasa nan malam ya ce ana so ka tsaftace addinin ka ya zamto don Allah kake yi. Kar ka yi don neman duniya, kar ka yi don neman suna, kar ka yi don neman yaban mutane. Malam ya ce wattasimu lahu rabban, da sallamawa, miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, rabban a matsayin shine ubangijin. Kan an ce rabbu yana nufin annallaha huwal khaliqur raziqul mudabbir. Ka yadda a ranka cewa Allah shine mai halitta, shi ya samar da kowa da komai daga rashi, al-khaliqu, sannan kuma ar-raziq shine mai azurtawa. Idan Allah ya nufin azurta ka, arzikin nan sai ya zo har inda kake, kamar yadda ya azurta Annabi Musa daga jikin Fir'auna, duk da Fir'auna maƙiyi ne da ke neman ran Annabi Musa ya kashe shi. To shi yasa a nan sai ka yadda Allah ne mai arziki. Sannan almudabbir, Allah ne mai juya al'amura. Yau in ka ji cuta a jikinka daga Allah ne, in ka ji lafiya daga Allah ne, sannan kashewa da rayawa duka ayyuka ne na Allah. To ana so a matsayinka na musulmi ka miƙa wuya ga wannan. Kada ka samu wata jarabawa ka zo kana zargin wani abu wanda yake ba shine shari'a ta ce ba. Kada ka samu jarabawa a ganka ka tafi gidan boka, gajiyayye, matsafi, mai tsubbu, kana neman ya baka mafita, shi kanshi mafitan yake nema. Baka ganin yana bacci, baka ganin yana rashin lafiya, baka ganin yana mutuwa. Duk wanda ke azurtawa baya da wannan tawayan a tare da shi, kuma ba za ka taɓa samun wanda ya kuɓuta daga wannan tawayan ba face shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ce ka yadda shi ne malikan mutasarrifa, Allah shi ne mamallakin kowa da komai, kuma shi ke juya kowa da komai ɗin. Idan an yi dare sai a yi wato asalin rana. Idan yau ana cikin talauci, gobe na iya ba da arziki. Ka yadda da wannan. Sannan wa ilahan, ka yadda da Allah a matsayin abun bauta, abun bautanka, ma'abudan wahdahu, shine shi kaɗai cancanci a bauta masa, duna siwahu, ba wani wanda bai kai Allah ba. Sannan sai malam ya ce wa huwal hanifiyatu millata abina Ibrahim. Musuluncin nan fa huwal hanifiyya shine tsarkakakken tafarki, almilla alhanifiyatu millata Ibrahim, tsarkakken addini na babanmu Annabi Ibrahim. Domin Allah ta'ala ya ce thumma auhayna ilaika an tabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan muka yi wahayi, kuma mun yi wahayi a gare ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tabi' millata Ibrahim, cewa ka bi addinin Annabi Ibrahima hanifan, miƙaƙƙen tafarki na tauhidi wanda babu shirka a ciki, miƙaƙƙen tafarki ta wato asalin sunna wanda babu biɗa a cikinta, ba tare da ƙirƙira ba. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa zama daga cikin waɗanda suke mushrikai masu haɗa Allah da wani ba. Sannan sai malam ya ce wa huwa aqidatun wa shari'a. Musuluncin nan har wa yau aqidatun, ƙuduri ne na zuci. Akwai abin da a zuci ake buƙatan ka ƙudurce shi ya zauna a zuciyarka. Kamar me? Kamar yarda da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yarda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da littattafai, ya aiko da manzanni, sannan akwai rana ta ƙarshe, da yadda da ƙaddara mai daɗi da mara daɗinsa, da kuma yadda da cancantan Allah subhanahu wa ta'ala da shi ne yake samar da halitta ya juya ta kamar yadda muke faɗa, da kuma tauhidin uluhiyya, yarda da ƙudurcewa lallai ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan kuma ka yadda da abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa. Ba za ka sa ma Allah wani suna wanda bai sa ma kanshi ba, ko kuma hadisi ingantacce bai zo ya ambaci Allah da wannan sunan ba. Sannan idan Allah ya siffanta kansa da wani abu, to kai imani da shi daidai yadda Allah ta'ala ya siffanta shi, ba tare da korewa ko karkatar da wani ma'ana ba. Wannan duk yana cikin babi na aƙida, kamar yarda da tambayan kabari, cewa idan an mutu akwai azaba, akwai ni'ima a kabari.
Wannan hadisai sun tabbata kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Yadda da cewa akwai tashin mutane bayan mutuwa, yadda da za a watso littattafai, yadda da za a yi hisabi, yadda da za a yi awon ayyuka, yadda da cewa akwai wuta kuma akwai aljanna. Ya Allah ka sa muna daga cikin aljanna. Wannan duk aiki ne na zuci wanda da zuciya ake yin su, ake kudurce su. Wa shari'atan kuma da malam ya faɗa shine yarda da duk wani umarni na Allah da ya ce a yi. Kar ka rinka ɗaukan abin da shi ya maka daɗi a rai shine musulunci, wanda ka ji zai baka wahala ko ba shi ranka ke so ba, ba shi a matsayin addini. Wannan kuskure ne. Kar ka rinka zaɓen abin da ya maka daɗi ka riƙa, wanda bai maka daɗi ba, ko abin da kake ga su mutane a tunaninsu saboda rashin sanin Allah za su kalle shi wani abin dariya a gare ka, sai kai jifa da shi. A'a, duk abin da ya zo daga Allah subhanahu ta'ala ka amshe shi. Allah ya ce ai sallah, za ka yi sallah. Allah ta'ala ya ce a bada zakka, za ka bada zakka. Kaga wannan abu ne na shari'a da aka yi umarni a cikin su. Allah ya ce kar ai sata, kar ai zina, kuma ba za ka yi sata ba, za ka yi zina ba. Duk shi ma shari'a ne idan kai biyayya ga Allah a cikin haninsa ko umarninsa. Sannan sai malai ya ce wa ilmun wa amalun. A cikin musulunci akwai ilimi. Wannan yasa ayan farko, suran farko da Allah ta'ala ya saukar mu wannan al'umma sai ce iqra, ka tashi kai karatu. Domin idan babu karatu zaka mutum zai riko da shirka ya ɗauka tauhidi yake yi. Mutum zai rinka zagin Allah ya ɗauka yabon Allah yake yi. Mutum zai rinka zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jingina masa aibubbuka sai ya ɗauka yabon shi yake yi. Ga sunan muna ji a cikin waƙe da yawa da ake yi, wanda wannan rashin ilimi ne a cikin game da sanin haƙƙin Allah da manzansa. Wa amalun, sannan kuma a cikinsa akwai aiki. Zakka aiki ne, azumi aiki ne, aikin haji aiki ne. Waɗannan abubuwa ne waɗanda duk ana so ka yi, Allah ya gani, ‘yan uwanka muminai su gani, kuma su yi maka shaida na ƙwarai ranar da baka nan, da ma kana nan ɗin kuma su yi maka addu'a. To a musulunci akwai abin da aiki ne wurjanjan ake yi. Kar ka manta aljanna kake nema wanda faɗinta ya kai sama da ƙasa. So don haka dole sai ka shirya aiki domin ya zamto wato kana nuna godiya ga wannan kyauta da za a yi maka, don ba za ka iya biyan ta ba. Sai malai ce wa zahirun yusaddaqul batin. Sannan kuma a musulunci akwai zahirun, aikin da za ka yi a sarari, yusaddiqul batina, dan ya nuna cewa da gaske ne abin da ke ranka ka yadda da shi. Idan na ce na yadda da zakka, Allah ya bani dukiya kuma ya zamto ban fitar da zakka a cikin wannan dukiyan ba, baya nuni da cewan na yarda da wannan abin da aka yi mun ta ni'imar dukiya. Kaga aiki ne na zahiri, fitar da zakka. Sannan sallah, idan baka fito ka yi sallah a jam'i a cikin yan uwanka musulmi ba, ba za su yi maka shaidan kana da cikakken imani na musulunci ba. Kaga fitowanka kai sallah a jam'i, ka bayar da zakka, ka ɗauki azumi tare da yan uwanka musulmi muminai na duniya ka ajiye tare da su, wannan ya nuna ka yi wani aiki na sarari wanda ke gaskata ka yadda da Allah a asalin zuciyarka a ɓoye. To wannan shine abin da malam ke nufi a taƙaice. A gaba sai ya ce walaha illallahu, kuma kalmar shahada ta la ilaha illallah asasuhu shine ginshikin musulunci, wa asluhu kuma shine tushen musulunci din. Kalmar shahada ita ce ƙarshen al'amari, ita ce ƙololuwa. Wa awwaluhu kuma shine na farko da shi ake shigowa addinin, wa akhiruhu kuma shine na ƙarshe mafi tsadansa. Kamar yadda duk wanda ya mutu akan kalmar shahada ta zamto kalmarsa ta ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ma mutum ya riga ya shiga aljanna. Sannan ya ce wa sababuhu, kalmar shahada ita ce ma dalilin samuwan musuluncin. Domin duk abin da mutum zai idan bai da kalmar shahada da abin da ta kunsa ba, to musuluncinsa fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna, bai ma kai matsayin Allah ya kalli aikinsa ba, ballanta da ya auna shi a ranar alkiyama. Wa ghayatuhu, kuma la ilaha illallah ita ce ƙarshen makuran abin da musulunci ke so ya kai ka zuwa gare shi, don ita ce ma ƙofar shiga aljanna. Zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yawancin addu'o'insa da yake tsakanin dare da yini da kwanciya bacci da shiga kasuwa da waye da sauransu, zaka tadda galibi akwai kalmar shahada a ciki, saboda yanda yake so ya rayu da ita daman wa lahman, jini da tsoka, ya zamto la ilaha illallah ta shiga rayuwarsa. To don haka wannan abun fahimta ne. Malai ce qubbatu bunyanihi, sannan la ilaha illallah shine rufin ginin musulunci din gaba ɗaya, allati biha kamaluhu, wanda da wannan rufin ne cikar musulunci yake bayyana, wa jamaluhu, da kuma kyawunsa. To shine sai mala ya ce a shafi na 8, Wa ma'anaha min lafziha, idan ka fahimci la ilaha illallah tun daga furucinta, idan ka kalli abin da ta kunsa, wanda shine abin da za mu zo mu rufe babin da shi, idan ka fahimci abin da la ilaha illallah take nufi tun daga furucin da aka yi nata, to za ka fahimci la ilaha illallah ɗin nan ga musuluncin mutum bi manzilatin ruhi min aljasad, kaman matsayin rai ne ga jiki. Idan babu ruhi a cikin jiki, gangan jiki baya amfani. To la ilaha illallah tana matsayin ruhin da ke cikin gangan jikin ɗan adam ne. In ba ta, duk yanda duniya za ta yi kyau, duk yanda za a ji daɗin rayuwa, a wurin Allah nadama za a yi. Allah ya tsare mu. Malai ce la yuntafa'u bil jasad, babu wani jiki da ake amfana da shi dunar ruh, idan babu rai a cikinsa. Idan babu rai, ba za ka je makabarta ka ce da Allah ana bi na bashi, Alhaji na taimake ni zan biya ba. Zai ko da ga gangan jikinsa a kwance, ba zai iya tsinana maka komai ba, saboda babu rai a jiki. To wannan rashin ran kaman shine misalin rashin musulunci idan ba la ilaha illallah a tare da mutum, idan mutum bai rayuwa akan musulunci yanda ya kamata. Ƙarshen ni'ima da jin daɗi shine mutum ya rayu a cikin imani. Malai ce wa talaffuzu biha duna itiqadi ma'anaha. Wa talaffuzu biha, mutum ya furuci da kalmar shahada, duna itiqadi ma'anaha, ba tare da ya ƙudurce ma'ananta a zuciyarsa, ya riƙe ya yarda ba, la yughni an sahibiha shay'a, ba zai amfana ma ma'abocin wannan kalman komai ba, ko ya kwana faɗi, idan kawai faɗi ne na fatan baki bai santa ba. Wanda da wannan yasa dole mu karanci tauhidi, dole mu karanci waye Allah, mu san abin da Allah yake so kuma yadda da shi. Malai ce a gaba ta ƙarshe, wa hiya kalimatun jami'atun lid-dini kullihi. La ilaha illallah ɗin nan, kalmar shahadan nan, kalimatun, wata kalma ce wanda jami'atun lid-dini kullihi, ta tattaro addini gaba ɗayansa, ta tattaro addini dukkansa gaba ɗaya, ta tattaro shi. Man qalaha, duk wanda ya furta kalmar shahada, aliman bi ma'anaha, yana mai sanin abin da take nufi, amilan bi muktadaha, yana mai aiki da abin da ta hukunta, mustawfiyan huquqaha, yana mai cika haƙoƙinta da Allah ya ce ya cika, faqad haqqaqa tauhida, to wannan ya tabbatar da tauhidi. Shine wanda ran alkiyama in an je ba za a gan shi a gidan wuta ba, kuma insha Allah yana cikin tawaga na farko na masu shiga aljanna. Malai cewa man haqqaqa tauhida, duk wanda ya tabbatar da tauhidi, ya tabbatar ma Allah da cancantansa da bauta, kama aftaradahu Allah, kaman yadda Allah ya farlanta ma mutane su yi, to da khalal janna, wannan mutum ya shiga aljanna bi ghairi hisabin, ba tare da an yi masa ƙididdigan ayyuka ba, wala azabin, ballantana har ai masa azaba. To wannan shine gaban da malika a wannan babi ya rufe mana wannan babi gaba ɗaya da shi. Abin da nake so in kawo a ƙarshe wanda wannan babi zai ƙunsa, kuma insha Allahu da shi za mu rufe darasin, shine shuruɗɗa, sharuɗɗai, sharɗoɗi na wannan kalmar shahada ɗin. Kalmar shahada ba ta amfanan mai faɗinta da baki har sai ya tabbatar da wasu abubuwa guda bakwai da malamai suka kawo su, kuma suka kafa hujjoji na ayoyin Alkur'ani da ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu. Na farkon su shine al'ilmu bi ma'anaha, mutum ya san me la ilaha illallah ta ƙunsa, mutum ya san ma'anan abin da ake nufi da la ilaha illallah, ma'ana sanin cewa wannan la ilaha illallah din nafiyan wa ithbatan, akwai abin da take korewa kuma akwai abin da take mene tabbatarwa. Tana kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba. Duk wani wanda ba Allah ɗin nan ba ya ƙunshi malakun muqarrabun, mala'ika ne makusanci, au nabiyyun mursalin, ko annabi da aka aiko. Ɓangaren bauta babu mai haƙƙi in ba Allah ba. Dole ka san wannan, kuma dole ka yadda da shi. Dole zamto in ka furta la ilaha illallah kana ji a ranka cewa ka san abin da kake nufi, ba za ka taɓa bauta ma wani in ba Allah ba. Sannan almunafi lil jahl, ya zamto baka jahilci ma'anan wannan ba. Kar ka wayi gari cikin musulunci kawai dan gado, kai ka taso kai musulmi, me la ilaha illallah ke nufi baka sani ba.
Me ta kunsa baka sani ba. Wannan ba shine abin da Allah yake nufi da kai ba. A matsayinka na musulmi dole ka san abin da ta kunsa, me take korewa, me take tabbatarwa. Mun faɗa tana kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba, mutum ne, aljani ne, boka ne, iyaye ne, malami ne, kowaye shi, ko mala'ika ne. A tabbatar da bauta ga Allah shi shi kadai. Sannan na biyu malamai suka ce al-yaqin al-munafi lishakki war raib. Ana so ka yadda da ita, ka sakankance da ita, ka ji ka yarda da la ilaha illallah. In za ka rasa komai, in duk jikinka kunni ne, wani ya zo ya sa maka shakka, ai musulunci ya za a ce za a tashi mutane, ya za a ce ba za a nemi taimakon wani ba, babu alfarma, ba wanda zai faɗa maka wannan. Wanda ya samar da kai daga rashi ɗin nan ya isa ka yarda da shi kawai. Babu kai, hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da baka, Allah ya ce yanzu ga ka. Allah ya baka iyawa, Allah ya ce za ka iya. Baka ci, ya ciyar da kai, ya azurta ka. To tun da ya zo ya ce a bauta mishi shi kaɗai, kawai ka yadda za ka bauta mishi. Za a hana ka, ba damuwanka ba ne. Za a kashe ka, a kashe ni akan imani. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. To ka samu yaƙini, ka sakankance akan musulunci, ka ji cewa kai da musulunci takalmin kaza ne, mutu ka raba. Wannan shine abin da ake nufi. Na uku, al-ikhlas al-munafi lishirk war riya. Dole zamto kana yin ta domin Allah. Kar kai musulunci dan ka samu kuɗi. Musulunci ba hanyar neman kuɗi ba ne, kasuwa ita ce hanyar neman kuɗi. Musulunci ba a fakewa da shi a nemi mukami, a nemi girma. A'a, ana neman girma a wurin Allah ne. Man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. In kana neman girma, nema a wurin Allah. To kayi don Allah, wayinka domin Allah, wanda babu shirka. Kar ka haɗa kowa da Allah a cikin bautanka. Kuma kar ka yi abin da ake yi don Allah ka yi shi don mutane su gani. A'a, in Allah ya so mutane su gani, zuciyarka tana da tsarki, wannan ba matsala ba ne. Amma manufarka ya zamto wai don mutane su gani za ka yi, to ɗan uwa musulmi, wannan asara ce mai girma. Abu na uku kenan. Sai abu na huɗu shine as-sidiq al-munafi lil kadhib. Ya zamto wannan la ilaha illallah da ka faɗa da gaske kake yi, kuma ba ƙarya kake yi ba. Wani ya taɓa musulunta, sai aka zo ake ta maganan kamar za a samu rikicin addini. Buɗan bakinsa sai ya ce kai, shi fa ya musulunta ne saboda rumfan kasuwan shi yana unguwan musulmi, kada a zo rikici a ƙona mishi rumfa sai ya shigo musulunci. To kaga wannan kuskure ne. Sai ka koma ka gyara zuciyarka, ka shigo don Allah. Allah shi ke baka arziki, ba mutane ba. Abu na shida, na kusa da na biyar, shine almuhabba almunafiyatu lil bughd wal kurh. Shine ya zamto kana son la ilaha illallah irin soyayyen da ba za ka ƙita ba, kuma ba za ka yi fushi da musuluncin ba. Ko me za a yi maka sanadiyar musulunci, ba za ka ce wai ka daina ba. Allah dama kake ma, dan mutane ba su kyautata maka ba, wannan matsalar su ce. Amma shi Allah ya riga ya kyautata maka tun da ya maka kyautan imani. To la ilaha illallah ka san ana son ta. Duk inda musulmi yake kana kaunan shi fiye da wanda ba shi ba. Ko da wanda ba shi ba kana ga a duniyance ya fiye maka, dole ka so musulmi. Illa iyaka yana da kurakurai, sai a gyara mishi a san da za a zauna. Na shida shine al-inqiyadu al-munafi litark, jawuwa zuwa gare ta. Duk inda aka samu saɓani, ga inda musulunci ya ce a tsaya, wasu wanda ba musulmi ba ko wanda ba musulunci ba suka ce nan za a tsaya, inda nan ne Allah ya tabbatar shine addini, to dole ka jawo ko dan ka bai so ka tsaya inda Allah ya zaɓa maka. Abu na ƙarshe shine alqabul almunafi asalin lirradd, shine ka karɓi wannan kalmar shahada, wannan musuluncin, karɓan da ke kore asalin wato maidawa. Ya zamto cewa idan ka amshi musulunci ba za ka taɓa fita saboda wani abu da bai maka daɗi ba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen darasinmu na biyu da ku a wannan shiri. Insha Allahu ta'ala a lokaci na gaba za mu ɗora a darasi na uku in Allah ta'ala ya so ya kai mu kuma ya yarda. Kamar yadda muka faɗa shine a wannan shiri ne na musamman da yake zuwa darussa daga Alfaruk Multimedia Studio, kuma akwai 'yan uwana ɗalibai da kuma malamanmu da Allah da su ma za su fara sa darasi, kuna amfana da su ta wannan kafa. Godiya da jinjina ga ma'aikatan wannan studio da suke tsaye ba dare ba rana wurin ganin ayyuka sun tafi kamar yadda ya kamata, tun daga bakon haure wato Mika'il Abubakar YYG dan Gombe, zuwa ga Sani Musa wanda kuka ji la'alla muna kiransa da EFCC da suke tsaye kamar sojoji, Malam Aminu Alkasim da Al'amin Bello Abdullahi Muna godiya da fata alkhairi gare su da gudunmuwansu ga wannan studio da dukkan wanda suke ba mu gudunmuwa na sarari da na ɓoye. Allah ya marayuwa albarka kuma ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.